Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa usalli wa usallim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin. Nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mune wa Allah godiya da ya ƙara tara mu a wannan majalisi da muke tattauna waɗansu abubuwa da ya kamata mu kauce musu a aikin hajji, domin kada aikin hajjinmu ya zamanto ya samu tangarɗa, kada aikin hajjinmu ya samu tasgaro a ciki. Mun yi bayani akan yanayin sa'ayi, manufa tsakanin Safa da Marwa. Bayan Safa da Marwa akwai abin da muke gaban mutane, shine idan mutum ya zamanto aikin hajji ya je, ba umra kaɗai ba, wancan mutum ya gama wannan to ya gama da umra kenan. To amma misali in aikin hajji mutum zai tafi, to akwai kuma abubuwa da suke gabansa, musamman 8 ga Zulhijja. 8 ga watan Zulhijja, a wannan ranar ake fita zuwa Mina. Wannan fita zuwa Mina, daga wannan lokacin za a fara aikin hajji. Akwai abubuwa guda biyu da ya kamata mu sake tunatar da mutane akan sa'ayi ɗin nan. Sa'ayi mutum zai iya yankewa, misali kamar an tada sallah yana cikin sa'ayi, yayi ya tafi ya dawo ya kai uku ko huɗu, sai aka tada sallah. Waɗansu sai su dage kan cewa ba za su tsaya ba har sai sun ƙarasa. Sa'ayi ana tsaya, ana iya yankewa. Sannan kuma ana iya hutawa. Waɗansu sun gaji, za ka tausaya musu a yanayin da suke ciki, kuma mutum ya rinka ganin kamar haramun ne ba zai iya hutawa ba. A'a, ana iya zama a huta, sannan kuma mutum ya ci gaba ya ƙarasa, saboda wajen yana da nisa. Sannan kuma waɗansu akwai shekaru, waɗansu akwai rashin lafiya, waɗansu akwai larurori daban-daban wanda Ubangiji Subhanahu wata'ala ya kaddara cewa waɗansu na da shi. A ranar 8 ga wata, wanda ranar ake fita zuwa Mina, da a je a zauna a Mina, sannan washe gari a fita zuwa Arafa. Wannan ran 7 ga wata, a wannan lokacin mutum yake sa ihrami idan ya zamanto hajjin tamattu'i yayi, kamar yadda muka faɗa waɗansu shirye-shiryen baya kan cewa mutum ya san irin aikin hajjin da zai. Yayin da mutum ya fita, waɗansu na yin kuskure, ba za su shiga ihrami ba wai sai sun je Mina. A'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam koyarwarsa ita ce duk inda mutum yake, daga gidanka za ka iya zamantowa ka ɗau ihramin ka tafi. Sannan kuma ba sharɗi ba ne a ce wai sai ka je Ka'aba sannan daga nan za ka fara labbaik Allahumma labbaik. Waɗansu ma sukan tsananta wa kansu sai sun koma Masjidu Aisha, manufa inda wato ta yi fita daga cikin harami, sannan ta ɗauko haramin yin umra, sannan ta shigo. Waɗansu sai sun koma can sannan su zo su ɗauka. Wannan duk kuskure ne. Abinda yake koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abinda sahabbansa ya umarce su su yi, da duk waɗanda suka zamanto sun yi hajjin tamattu'i, daga inda kake masaukinka, to daga nan shikenan sai zamanto ka ɗau wato ka ɗau ihraminka, daga nan kuma ka fara labbaik Allahumma labbaik. Daga labbaik Allahumma labbaik kuma ka tafi har zuwa Mina. A Mina dama abin da ake buƙata mutum ya zamanto ya kwana a Mina, yadda koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta nuna. Sannan kuma duk da yanayi ne yake janyowa abubuwa su canza, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai da rana ta ɗaga washe gari kenan ran 9 ga wata, ran da ake hawa Arafa, sannan ya tafi. Bayan ya tafi sai ya zauna a Wadi Orana. Wadi Orana baya cikin Arafa. In mutum ya tsaya iya nan ya dawo, to ba shi da aikin hajji domin bai hau Arafa ba, bai hau Arafa ba. Sannan kuma kuskure mutum ya rinka tunanin Arafa dutsen nan ne ake hawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce waqaftu hahuna, ya ce na tsaya a nan, wa arafatu kulluha mawqif. Duk inda mutum ya tsaya Arafa, to wannan ya tsaya Arafa kuma ya yi tsayuwar Arafa. Saboda haka tsayuwar Arafa ba yana nufin hawa dutse ba, saboda waɗansu za a ga cewa suna cikin hemominsu ranar 9 ga wata, sai zamanto wai sai su rinka ganin idan ba su je sun hau wannan dutsen Arafa ba kamar ba su da aikin hajji. A'a, ba haka ba ne, ba sharaɗi ba ne hawa dutsen. Abin da ake so mutum ya shiga cikin wadi, wato filin Arafa ɗin. Matukar mutum ya shiga fi lailin aw naharin, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Muawiya cewa da daddare ne ko da rana, in dai mutum ya shiga na ɗan lokaci kankani, to wannan ya hau Arafa, ya hau Arafa, kuma wannan arafarsa, hajjinsa tare da ragowar abubuwa rukunai gaba ɗaya da zai cika, hajjinsa ya cika. Saboda haka a kula, waɗansu kan takura kansu sai sun je sun hau, waɗansu jiwa kansu ciwo, waɗansu ma zato suke wannan shine ma gaba ɗaya ai mun hau Arafa mun sauka. Idan suka hau suka sauka, akwai mutanenmu da suke da itikadin cewa ai da ka hau ka sauka shikenan, kamar misali hawan zunubi ne, kana sauka shikenan Wannan zunubin ya kuma rugurguje. Ba haka ba ne. Abin da ake nufi, ka zo Arafa, ka zo ka shiga wannan filin ka tsaya. Waɗanda kuma suke tsaya Wadi Orana, Wadi Orana wadi ne, wato fili ne wanda kafin nan zai zamanto ka shiga, wanda ɓangaren masallacin da ake yin sallah a cikin Arafa, wannan sallolin da ake yi, wani ɓangaren sa a cikin Arafa yake, wani ɓangaren sa kuma a Wadi Orana yake. Waɗansu kan je su zauna a ciki. Wanda ya zamanto ya zauna a ɓangaren da Wadi Orana ne kawai iya nan yi, ko bai shiga cikin Arafa ba, wannan ba shi da aikin hajji har sai ya zamanto ya shiga cikin wadin Arafa. Saboda haka jama'a, kiyaye dan kar a samu tasgaro a cikin wannan aikin hajjin. Daga cikin abubuwa da ake yi wanda hakika kuskure ne, Ubangiji Subhanahu Wata'ala yana yin yubahi binasil mala'ika, waɗanda suka taru a Arafa, Ubangiji Subhanahu Wata'ala yana farin ciki ya nuna mala'iku cewa waɗannan me suka zo yi? Sun zo ne gaba ɗaya sun yi ƙura, sun yi buɗu-buɗu, sun zo ne ba dan komai ba sai dan ya zamanto suna neman gafararka, suna neman yardarka, suna neman ka amince musu. To Ubangiji Subhanahu Wata'ala zai yi alfahari da su a taron mala'iku. To wannan alfaharin da zai yi da su a taron mala'iku, Ubangiji Subhanahu Wata'ala zai gafarta musu. To a irin wannan taron da za a yi kuma sai ya zamanto waɗansu a irin wannan yanayi, wani ya shagalta da wayarsa kawai, abin da yake yi kawai waya, danne danne, aika message, ga muna Arafa, ga muna a kaza, ga muna a kaza, ai gashi nan muna kaza, yana ta wayoyinsa, ba abin da ya dame shi akan waɗannan abubuwai, abin da yake faruwa a ciki. Wanda kuma koyarwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tunda lokaci yayi zawali, Manzon Allah ya yi sallar azahar da la'asar jam'an a haɗe, ya fara, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake addu'a. Duba irin girma da matsayi da daraja irin na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana addu'a, yana addu'a, yana addu'a har rana ta faɗa. Kai misali a matsayinka da ni iri na misali a wannan zamani namu na ƙarshe, yaya kake tunanin bukatu? Baka da bukatu a wajen Allah Subhanahu Wata'ala? Baka da abin da zaka gaya Allah Subhanahu Wata'ala? Baka da kirari da zaka rinka yi wa Allah Subhanahu Wata'ala? Idan ya zamanto Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda an gafarta masa abin da ya gabata, an gafarta masa abin da ya jinkirta, sannan ko Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu abin da zai ci ya Allah bani, Ubangiji ba zai bashi ba, amma ya zamanto ya ɗau wannan lokaci yana addu'a, kai kuma ya zamanto ka shagalta da danne-dannen wayarka da hirarraki da bacci da wata abubuwa, wato shirme da yawa da ake yi a cikin wannan filin Arafa, fili da Ubangiji Subhanahu Wata'ala yake alfahari da cewa ga waɗannan bayi nasa sun zo gabansa, amma kai zamanto ka shagalta da waɗansu abubuwa daban. Hakika wannan kuskure ne babba, hakika kuma wannan zai kawo maka tasgaro a cikin aikin hajjinka. Ba wai muna nufin lalle ya lalata aikin hajjinka ba, amma ribar abin da za ka je ka ribata gaba ɗaya sai zamanto ai wato ya saraya. Saboda haka ya kamata ya zamanto a maida wannan wajen na Arafa waje ne na ibada, waje ne na zikiri, waje ne na ambatan Allah, waje ne na karatun Alkur'ani, salati ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hailala, tasbihi da duk abin da ka tabbatar Ubangiji Subhanahu Wata'ala yana so, ka zamanto ka lizimce shi. Sannan duk addu'a da duk wani wanda zaka iya tunawa kana yana tunani yana buƙatar addu'a ko kuma yana buƙatar wani abu, ya zamanto kai ta tuno su, kai ta tuno su, ba dan komai ba, saboda duk wanda kai wa addu'a, kai ma Ubangiji Subhanahu Wata'ala zai sanya mala'ika da zai ce to kai ma Allah ya baka irin wannan. In addu'a kai marta alkhairi, Allah ya bashi arziki saboda ya samu karayar arziki, ya fitar da shi daga cikin matsalolinsa saboda ya fada cikin matsala, ya daidaita tsakaninsa da iyalinsa saboda yana da matsala da iyalinsa, ya gyara mar 'ya'yansa saboda 'ya'yansa sun kangare. Duk waɗannan fa addu'o'in Ubangiji zai ce wa mala'ikan nan, kai ma ka roƙa masa irin wannan. Addu'ar mala'ika ta fi addu'ar ka saurin shiga, sai ya zamanto duk wannan abubuwan da ka roƙa wa 'yan uwanka, Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya sa ka samu fiye da haka na alkhairi, ka samu ninkin ba ninkin haka na alkhairi. Saboda haka kuskure ne a Arafa mutum ya zamanto ya yi wato wasa da irin wannan ranar. Sannan yana daga cikin kurakurai da ake yi, mutum ya bar filin Arafa kafin rana ta faɗa. Idan mutum ya bar filin Arafa kafin rana ta faɗi, a wannan lokacin akwai ma jini a kansa, manufa sai ya yi fidiya.
Fidiya shine sai ya yanka dabba a Makka da zummar cewa ya yi laifi, manufa ya bar abin da yake wajibi, sai ya rama wannan wajibin. Saboda haka mutum ya kiyaye, kar mutum ya ja kansa abin da zai janyo sai ya yanka fidiya. Saboda haka Arafa idan mutum zai zauna har sai rana ta faɗa, ko da misali an kawo motoci waɗansu suna hayaniya saboda kaza, saboda za a samu cunkoso, ƙyale waɗannan ya zamanto kai ne a kurar baya. Saboda ai ba wai ka je da wuri shine muhimmi ba, ka je daidai a lokacin da aka riga aka saka, amma ba ka je da wuri amma ka saba yadda aka ce ka je din ba. To sai zamanto kamar mutum ne an aike shi je ɗauko wani abu, sai ya tafi wajen inda abin yake, da ya je kuma sai ya dawo bai ɗauko abin bai ce saboda in yi sauri in dawo ne, alhalin kuma abin yana can bai dawo ba. To kaga ya zamanto aikin baba rodo kenan, sai zamanto aikin bai zamanto ya yi fa'ida ba. Saboda haka ka tsaya har sai rana ta faɗa. Motoci suka zo suka ce muku tafi, ku ce a'a, har sai kun tabbatar da cewa rana ta faɗa ɗin nan sannan za ku tafi. Idan ma ba su ɗauke ku ba, akwai hanyoyin ƙasa da yawa wanda waɗansu ma sun fi hanyoyin motar saurin isa zuwa ga filin Muzdalifa. Bayan an yi addaf, mutum tashi yana yin tashi tafiya zai yi. Waɗansu abin mamaki shine idan suka tashi sai kuma su dawo Mina. Idan ka dawo ba Mina za ka dawo ba, Muzdalifa za ka dawo. Muzdalifa shine inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya taho da sahabbansa. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama filin Allah fetal, tun da babu rumfuna, babu haimomi, ba komai, zai zamanto ka samu shimfiɗar ka ka kwanta. To a zaman Muzdalifa, Muzdalifa ɗaya ne daga cikin wajiban hajji wanda ya zamanto za ka tsaya a wannan wajen. To wannan tsayuwar a wannan waje ko kwana a Muzdalifa, almabitu bi Muzdalifa, kwanan da za ka yi a Muzdalifa ɗin nan yana daga cikin abubuwan da ake neman kai. To idan ka zo, abin da ake so yi sallar magariba da isha, tunda ba a Arafa za ka yi ba. Waɗansu sai su yi kuskure su ce bari su yi Arafa wai don su huta. A'a, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi kuma ya ce maka khudhu anni manasikakum, ka yi aikin haji kamar yadda ka ga yana yi, shine ka zo Muzdalifa. Ka zo Muzdalifa sai ka yi magariba da isha jam'an, kamar yadda ka yi azhar da la'asar a Arafa, haka za ka yi magariba da isha ana. Kana yi kuma ba a son ka yi komai, ba zancen ka zauna ka yi zikiri ko ka yi ta karatun Alkur'ani ko ka yi ta salloli ko ka yi kiyamun laili, duk babu wannan. Abin da ake so kamar yadda manzon Allah ya yi shine ka kishin gida, ka kwanta, ka yi bacci, ba aikin ibada anan. Saboda haka yana daga cikin kurakurai da ake yi, ya zamanto wani kuma a lokacin da aka zo aikin Arafa sai kuma ya dage yana ta ibada, yana ta karatuttuka, watakila ya zo da waɗansu zikiransa wanda aka ce masa yi a nan. Idan mutum ya zamanto ya yi kuskure ne, saboda haka a kiyaye wannan kuskuren. Abin da ake a Muzdalifa shine a yi bacci, bayan baccin sannan kuma mutum ya zamanto aikin da zai na gaba, saboda washe gari sallah ne da abubuwan da zai tunkara. Allah subhanahu wata'ala ya sanya mu cikin wanda zai sa mu dace da zuwa aikin hajji, sannan kuma mu yi aikin hajji kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi, sannan kuma ya ba mu ikon yin daidai a cikin aikin hajjin namu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.